Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu sake saduwa da ku a wannan lokaci. Da Allah, idan zuwan ka wannan shine na farko wannan channel ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna subscribing, sannan ka danna mana liking, sannan ka danna alamar ƙararrawa yayin danna subscribing, ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo za ka dinga samun notification ɗinsa cikin wayarka. Jama'a, kamar yadda kuke gani, wannan bidiyo zan ɗan yi bayani ne akan wani application wanda ake kira shi da ULT Data. So wannan ULT Data app ne mai kyau wanda yake baka daman ko da ka goge abu akan wayarka, insha Allah in ka bi ta cikinsa zaka dawo da abun, ko da abun ya kai wata nawa, matuƙar baka canja wannan wayar ɗin ba. So kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon ne, ku biyo tun daga farko har ƙarshe, insha Allah za ku ga yadda zaka ɗauko app ɗin ka fara amfani da shi cikin sauƙi insha Allah. Assalamu alaikum.
Kowa ya tashi, kowa ya tashi.
Yawwa, kamar yadda kuke gani, zan shiga abin da ake cewa Play Store ɗina, sai in je nuna muku yanayin yadda app ɗin yake a cikin Play Store. So kamar yadda kuke gani, ga Play Store dai, kowa riga ya sani, ita ne ake zuwa a yi searching ɗin duk wani kalan application a cikinta. So idan ka shiga haka, in ma baka ga link ɗin ba, amma kar ku manta na ce zan ajiye link ɗin shi kansa app ɗin a ƙasan description ɗin bidiyon nan. Idan har kana so, za ka iya bin link ɗin sai ya kai ka Play Store kai downloading. In kuma baka iya buɗe description ba, ko kuma za ka iya zuwa ta Play Store naka direct, da sunan app ɗin bai da wani tsayi, sai ka je ka ɗauka ta ciki. So in ka je, ga abin da za ka rubuta. Ok, na zuwa. Ga sunan app ɗin nan, ULT Data. ULT Data shine sunan app ɗin. ULT Data, ULT Data. So kun ga ya fito ma alamar shi, gashi na logon shi ya fito. So app ne ficaccen app da ka fara rubuta shi a Play Store za ka kalli amma abin nan tambarin shi ya fito. So kawai da ka ga shi ya fito nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi, ka gani already na riga na ɗauko nawa. So zai nuna maka install a nan gurin, kawai sai ka taɓa install ɗin ka ɗauko shi. Yayin da ka ɗauko shi, zai nuna maka fuska kamar haka. So wanda ya nuna maka fuska kamar haka, sai ka shige shi. So yayin da ka buɗe shi, so ni na riga na buɗe, zai nuna maka allow. Za ka iya taɓa allow ɗin, zai sake nuna maka allow, wato ka bashi dama ya aiki, sai ka taɓa mishi allow ɗin kawai, shikenan. Da ka taɓa mishi allow, shikenan, ka buɗe shi, nan zai nuna maka a cikin fuskan shi. So da ka gan shi, shi ba wani rijista ake ko wani abu nan, ko ba ma network yake amfani da shi ba shi da kake kallon shi. Balle ka ce sai ka je ka sa mishi data ko kuma ka yi rijista first name, wa duk babu wannan. Just da ka shigo shi, abin da za ka yi a ciki nan. So kun ga gashi nan an saka videos, nan kuma recover lost on photos on Android. Nan kuma suka ce recover lost video on Android. Nan kuma suka ce recover lost audios on Android. Nan kuma recover lost documents on Android. So duka dai gashi, duk abin da ka ga ka goge ya ɗan jima da gogewa, in dai baka canja wayan ba, insha Allah za ka iya samo shi a cikin wayan abubuwa guda huɗu. In ma kama daga wata waƙa, kama da wani file naka na document, kama zuwa bidiyo ko wani fotuna. So insha Allah duka in ka zo nan gurin, abin da za ka yi kawai za ka taɓa abin da ka zo nema ne. Muƙaddara yanzu a ce hoto ne na yi losing ɗinsu, na goge su kwanaki, ko wani ya goge mun akan wayana. So ina zuwa nan, zan taɓa gurin da aka saka hoton nan, sai in taɓa shi. So kamar yadda kuke gani, idan za ka duba nan ƙasan, gashi nan yana yin scanning. Gashi nan ƙasa yana yin scanning, ka gan shi? So yana ta fitowa da fotuna na ne na goggoge. Kun gan su? Wannan duk na yi delete nasu akan wayana, gashi yana ta fito min da su kamar yadda kuke gani. So kun ga yana ta fitowa da su, suna da yawa. So wayan ya daɗe, in ya kai wata nawa, in dai baka canja wayan nan ba, zai fito maka da fotuna. So ku duba fotunan, ga suna, duk na goge fotunan nan. Kun gan su? Gashi yana ta dawo min da su, yana ta dawo min da su. So ka duba fa, gashi nan yana ta dawo min da su. Duk wayannan na daɗe da goge su. Akwai wanda ma za ka manta ma ka goge su ma a cikin wayanka, amma ka gan su ne yana ta dawo maka da su. So wannan gaskiya app ne mai kyau wanda yana da kyau idan har baka da shi a wayanka, ka je ka ɗauko shi ka ajiye shi in case, saboda irin wannan abu da zai zo ka goge abu ka zo kana abu nan ɗinsa. So ka duba hotunan nan, duk wayannan hotunan ba sa kan wayana, na goge su. Kuma har yanzu ci gaba yake da scanning ɗinsu, yana ɗebo su. Ka gan su? So ka gan su. So yanzu mu ƙaddara a ce ya gama fitowa, ina so in fidda ɗaya a cikin nan.
Ɗauke shi in kai shi kan wayata. Kun gane? So abinda zan yi a nan guda ɗaya kawai, sai in taɓa kan bidiyon kamar haka. Kaddara yanzu wannan bidiyon ka kalli, kar ka damu dan ka ga ya nuna wannan dishi dishin, ya dan nuna sunan abun nan, amma bari in sake fita in ƙara kuma wani photo mai kyau haka. So kamar yadda kuke gani, yanzu mu kaddara wannan photon nake so in sauke. So amma kun kalli ya dan nuna rubutun sunan app ɗin. To kar ka damu da wannan rubutun sunan app ɗin. Abinda za ka yi, just kawai za ka zo nan gurin ne da ka ga an sa wani abun nan, ga wani guri a saman nan, gashi nan wannan gurin, sai ka taɓa shi. So yayin da ka taɓa shi, za ka kalli ya nuna maka guri kamar haka. So za ga ya nuna maka "Buy now", nan kuma "Recover has been used up". So just click the recover ɗin. Recover ɗin da ya nuna ma shi za ka yi clicking. Wato bari in sake nuna muku gani. Nan "Buy now" nan ba shi za ka danna ba, nan za ka danna kawai, recover now. Just kana danna ka sauke photo, ka kalla. So scanning ɗin ya gama nan, sun nuna min scanning, gashi ya gama. Ga abubuwan da ya ɗebo mu wanda na share akan wayana. Ku duba, kusan photo 26,631 kaf ya dawo da su. Amma ka sani fa, ba su dawo kan wayarka ba, suna nan dai a cikin app ɗin ne. Duk wanda kake so zaka je ka ɗauko shi ka dawo kan wayarka. Don saboda kar ka ce wai wannan ya dawo ya danne maka wai, a'a, shi ba ruwansa, wannan ba zai sauke maka su akan waya ba. Just dai ya dawo maka da su ne. Duk wanda kake so sai ka ɗauka, sai ka je ka ajiye shi akan wayarka. Yanzu ka kalle su, duk ga su nan, duk ga su nan, hotuna nan sun daddawo, ka gani? So yanzu a ciki duk wanda na san na yi losing ɗin shi, ina so in dawo da shi, just zan yi clicking ɗin kansa ne kamar haka, kamar yadda nuna muku ɗin. Sai kuma in tafi can sama haka nan gurin, sai in ji sai in taɓa gurin kawai. Da na taɓa gurin da na nuna muku yadda yake haka, zai nuna gurin nan. So in ya nuna muku gurin nan, sai ka taɓa wannan na ƙasa, "Free recover has been used up" na, sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi, shikenan. So ka already ka ɗauko photo. To muƙaddara a ce bidiyo ne. So amma za ka yi back, kar ka yi back da nan. Zan baka shawaran kar ka yi back da wannan keypad ɗin wayanka, ka yi back da nan gurin, saboda ok, in ya nuna maka haka sai ka yi cancel ɗin nan, ka gane? Ok, na zuwa, sai ka yi deep scan. So sai dawo da kai baya. Ok, to kaga na dawo baya. So yanzu mu kaddara bidiyo zan nema, shi ma haka zan yi, sai in taɓa kan videos ɗin kawai, zai ta scanning ɗin su, zai ta scanning ɗin su, ya nemo musu. Kun gan su suna ta fitowa ko? So wannan kaga su ba su da yawa already, su ma suna da yawa fa, guda 29,000 fa. Kai, application nan duniya ne fa. Dan uwa, kar ka bari a baka mamaki, a baka labari. Wallahi ka ɗau app nan ka ajiye shi a wayanka, yana da amfani sosai, yana da amfani sosai. Ka ɗauke shi ka ajiye shi a wayanka. Yauwa. So kun gani haka. In muka je ɓangaren audio, shi ma hakan ne, the same thing. Shi ma zai searching, zai kawo maka waƙoƙin da ka goge, sai ka ɗauki wacce kake so, sai ka ɗauko ta. So kun gani? So wannan gaskiya idan har baka da wannan app ɗin, gaskiya ka je ka sauke shi ka fara amfani da shi, saboda irin wannan za su zo wata ran ka goge abu, ka zo kana neman sa ko kana neman wani ya tura maka. So amma ga in kana da wani abun already ka wuce wajen. So kar ku manta, ga logon app ɗin yanda yake green nan, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan green ɗin shine logon shi. Sannan na ce muku zan ajiye link ɗinsa a description na bidiyon nan. Idan kuma baku gani ba, so sai ka zo cikin Play Store, abin da ake cewa Play Store ɗinka. Kamar yadda dai ku sani, na san kowa riga san dai me ake cewa Play Store. Ita ne gun da duk wani mai downloading zai je ɗauko app a cikin wayarsa. Wannan application ɗin kenan, wanda ka san shi kowace waya tana zuwa da shi ma, ba tura shi ake ba. So amma kar ka damu in ba gan shi a wayarka ba, za ka iya neman wani ya tura maka shi. Sai ka shiga cikinsa. Kamar yadda dai kuka sani dai, ga sunan app ɗin dai, ULT Data. Kun ga dai sunan shi ba wani suna ne mai tsayi ba da za ka abu na ULT Data kawai, shi kenan, sai ka abu nan. So kaga ya fito, sai ka yi downloading ɗinsa. So amma da Allah kar ku manta jama'a da subscribing a wannan channel ɗin. Idan wannan shine zuwan ka farko na farko, da Allah muna roƙon ka mana subscribing, sannan ka mana liking, sannan in ka mana sharing ma muna ƙara godiya da wannan aiki. Assalamu alaikum.